Ina sauraron ka.
Ya Alhaji Ya'u, ina ji. Alhaji Ya'u, kai tsohon ɗan jam'iyyar APC ne, na zan iya cewa mai marawa shugaba Buhari baya na gani kashe ni zan ce a iya sani na. Akwai sharhin da kake so ka yi kan abun da ya faru da ɗan majalisa Fatahu ɗin nan. Shi me kake son faɗa ne?
Wato a gaskiya Malam Nasiru, shi yau zuciya in baka ajiye ta ba, na farko dai yaro ne shi. Ba inda yana jin shawara baya yiwa yanzu yana a matsayin shi na ɗa. Ni ya huce dan shugaban duk ba ma maganar jam'iyya ba, ni a matsayin na ɗan gidan. Shekara 30 da wuce ni ɗan gidan ne. Saboda haka wannan abubuwan yanzu yau a ce a matsayin shugaban ƙasa ɗan shi ya ɗauko NPDP, manyan ƙasar nan NPDP, a zo polling unit ɗin mai gida a yanki kati a yankawa ɗan shi katin PDP ya koma PDP. Ba ƙaramin ƙasƙanci ba ne mana, ba ƙaramin kuma abubuwa ba ne wanda bai dace ba, mutanen Daura ba za su ji daɗin wannan abubuwan ba. Ka iya tuni Malam Nasiru, jam'iyyar nan shekara 16 na yi adawarta har aka so aka samu gwamnati, har zuwa har yanzu babu inda aka yi min hanyar da na samu a ce yau an kai ni gurin wani an haɗa da shi na samu ₦10 ko 20. Amma na yi haƙuri, magana da nake ma yanzu har yau har gobe gidan haya nake. Amma mun yi haƙuri da wannan abubuwan. Ta yaya shi a matsayin shi na ɗa ɗan gida, ko me za a bashi a duniya ya shi zai iya yi wa'annan duk inda wani ɗan adawa ya cewa so yake ci mutuncin mai gida, ya kafa yake nema, ya nemi hanyar da zai ci mutunci, ya nemi hanyar da zai tozartar da shi. Yau kai ɗa ne, an ga ɗa ne ɗan shi na kowa ɗin ka ya san kai ɗan shi ne, jinin shi ne, kuma ka biya mutane su ma wannan shawara. Ni ina ba shawara wannan abun inda zai yarda ya janye shi, ba shawara ba ce duk wanda suka ba shawara ya wannan abubuwa babu alheri a cikin shi. A matsayina na tsayar da na jam'iyya jihar Katsina, a matsayina kuma ni na ɗan gidan suke ba shawara wannan abin da yake so yi babu alheri a cikin shi. Ina so ya kauda wannan abu, ya bar shi, ya bar wannan duk wanda suke zuga shi don su haɗu a yi amfani da shi a ci mutuncin baban shi. Ina samu ya janye wannan abu.
Alhaji Ya'u, in ka duba kusan za a iya fitowa daga gida ɗaya ka ga mutane ma na siyasa daban-daban. Amma a wannan bayanan naka kamar kana nuna fitarsa daga jam'iyyar APC kamar rashin bai kyauta wa shi shugaba Muhammadu Buhari ba ne.
Eh to ai ka san dalili da yasa na ce ban kyauta ban yi haka. Yau in zai yanki katin PDP nan a wannan polling unit din na inda mai girma shugaban kasa yake yankan kati, nan za a yanka fato kati. Shi ne bakin ciki na ni, shi ne kuma abin da yake tada mun hankali, shi ne kuma abin da ya sa zuciyata take tafasa. Yau inda yana da polling unit ɗin shi daban, ba polling unit ɗin shi ɗaya da baban shi ba, mai girma Janar Muhammadu Buhari, in yayi wannan abin siyasa ce ba wani abu, amma wannan polling unit ɗin su ɗaya, nan za a zo polling unit ɗin nan. Kuma kafin yan PDP kana nan za ka ji sun yi gangami, duk wani shugaba sun kawo shi dan saboda su sun samu abin da sun samu makamin da za su soki mai gida fiye da yadda baka tsammani. Suna yi dama su ci gaba da sokarsa. Habiba duk jaridu sun ɗiba dan mai gida koma PDP. To yaya in aka sa polling unit nashi yau aka ce sun yanki wannan katin a polling unit ɗin mai gida, ya kake gani a matsayinka na ɗan jarida?
Alhaji Ya'u, in ka wato abubuwan da ya faɗa kamar an masa rashin adalci ne a APC, aka hana shi tikiti, shi kuma yana so ya sake takara, shi yasa ya ɗauki wannan matakin, ya ce ba masa adalci ba ne ai.
Yo, shi ne na gama in adalci ne a APC a ni ba wanda aka wa rashin adalci ina da kai muke haɗuwa kotu tun daga 203 207, da kai muke haɗuwa kotu ana rigima da ni a kotu tun daga Supreme Court, tun daga Court Appeal har Supreme Court muna haɗuwa da kai. Yau an yi wa gari gwamnatin shekara 8 babu inda aka bin hanya na je na samu ₦10 na haƙura. Shi kuma yau maganar nan da nake ma a APC ɗin nan yana da kujera wanda Allah ya rufa mai asiri akan kujerar nan, har yanzu kanta yake. Allah ya rufa masa asiri. Dan ni ne wasu za su ga ya zo ya abin da mutuncin baban shi zai zube. Ni shi ne bakin ciki na ai.
Wato ma'ana ya kai ba kana duba jam'iyyar APC ba ne a matsayin jam'iyya, kana duba shugaba Muhammadu Buhari ne.
Da alaƙar da ke tsakanin
Ni ba magana APC nake duba ba, ina ma duba maganar shi shugaban matsayin wannan na uba a gurinmu. Maganar jam'iyya ba shi ba ne ba. Ina duba matsayin da mai gida yake ciki, a kawo wani ɗan shi ne, ɗan shi ɗan zumun shi ya yanki kati a polling unit na shi, shine bakin ciki na a duk duniya yanzu. Ba magana wai ya koma PDP ba ne take damuna, ya ɗauko inda zai yanki katin nan a zo a polling unit ɗin mai gida a yanki katin PDP, kuma ɗan shi ne. To tsakana da Allah da ya harce ni, wannan abun akwai tsoratarwa, akwai tada hankali. Kuma duk ɗan Daura mai kishin Daura ba zai ji daɗin wannan abun ba wallahi. Amma inda wani polling unit ne nashi daban, kamar yadda na gaya ma a baya, ya je ya yi a siyasa ce. To wannan polling unit abin da kaga suna ta zakiya ana ta buga a jaridu, dan shi ne, kuma gashi a polling unit din ya zo sake yanka wannan katin da PDP. Wannan shi ne abin tada hankalinmu, abin jin takaici.
Wato in amma Eh, na gane, ina ji ya Hajiya kana magana.
Ai ni na ma kwatanci da kaina. Eh, ai na gane, ina ma kwatanci da kaina. Ni in irhin adalci ne, ni zan ci a jam'iyya ta murhin adalci. Akwai local government ɗin a Mai Aduwa da ya gagara shekara 16. Ni na je na zama ciyaman party, na karɓi local government ɗin. Zaɓen nan uku na kujerar na uku, kwana 2 na tsare da fetur da wuta, yadda na kawo zaɓen a matsayina na ciyaman. Amma yau an waye gari dukka wanda muka faɗa da su su suke amfanin jami'ar APC. Muka yi haƙuri. To shi wannan tuna ni kuma amana ce ta sa ne haka, wannan kuma ɗa ne. Shi ne ai abin da yake ƙara haya ƙanini ɗaki ne.
Wato Alhaji
Kuma ba wai babu ba wai rishin babu ba ne, yan akwai din kuma yana kan kujerar ya samu.
Alhaji, wai abin da ma bayan kafin faruwar wannan ma in ka duba ai akwai sanata Babba Kaita, wanda shi ma shine dan majalisar dattawa mai wakiltar wannan yankin, shi ma ai ya fita daga jam'iyyar APC din ya koma jam'iyyar PDP.
Yau amma ai ba ma Daura ya yanki kati ba, can a kan ce ya je yanki katin ba a polling unit na shugaban kasa ba, a can ya yanki kati da ya wannan kaji mun damu. Ba abu bai dame mu ba, siyasa ce. Wannan polling unit nashi ne na shugaban kasa nashi nan ne za a zo a baki. Shi ne tashin hankali na, shi ne abin da ya dame ni kurum.
Alhaji Ya'u, me kake so a matsayinka na sarkin bindigan Daura gaba ɗaya? Me kake so shi Fatahu yayi yanzu?
Ni ina so in gaya mai a matsayin shi ya san ni wa ne, kuma a gurin shi kamar uba ne. Kuma ni dan gidan ne, babu abin da za a gaya mun na gidan nan da shekara 40. Ni abin da nake roƙon shi, wannan abubuwan wanda suka zagaye shi suna zuga shi, da mun mafi yawan shi da suka tafi da ya zo APC din, da mun mai yawan shi wanda suke faɗa mai gida mun yan PDP ne. Wanda an na tare ɗaya daga ciki na ce irin wannan abin da kuke so kuwa yaron nan yayi ba kuma ya adalci ba. To saboda haka ni ina so ya dubi wannan abun, ya dubi Allah, ya yi haƙuri da wannan abubuwan. In kuma ya ce dole sai ya bar fati din ya yi, to ai polling unit din ya dubi, ya mutunta su je su karɓi katin zaɓen su a ɓoye. Amma polling unit din nake bakin cikin na shugaban ƙasa ya zo a zauna da wannan gajigajigan PDP, a zo wannan polling unit din a yanki katin PDP, shine bakin cikin.
Ajiyawa ƙarshe gaba ɗaya a kanka, duk da gashi dai ni na san gwagwarmayar ka da shugaba Muhammadu Buhari, kai mukarrabinsa ne na sosai, ba ma goyon baya ba. Ya nuna za ka ci gaba da haƙuri ka zauna ba inda za ka je har gwamnatin ta ƙare kenan.
Ba inda zan je, iyaka dai ina jin gudan gwamnatin ta ƙare, sannan zan ga duniya cewar ku kanku kun san na yi wahala a APC. Sannan zan gaya duniya ga abin da ne kuma gashi har yanzu a gidan haya nake a shekara 8 ɗin nan gwamnatin PDP da ta APC da ta yi. Shekarar nan 8 gani a matsayin da aka sani cewar ni koya a PDP koya nake a gwamnatin, ga matsayin da nake ciki har yanzu a Daura ma gidan haya nake. Wannan akwai lokacin da zan tsaya in yi wannan maganganun wanda zan gaya duniya. Amma a yanzu ina haƙuri a APC ɗina, kuma wannan ina magana akan bayan Allah nan, ina magana akan kishin amanar da yake da ita ta Janar Muhammadu Buhari, nake baƙin ciki da kishin da za a zo a yanki kati a polling unit ɗin na wani fati, kuma ɗan gida, yaro ɗan gidan, ba ɗan wani gu ba.
Alhaji
Wanda za a yi duniya za ta yi gangami a zo a tare a dinga mana ihu ana mana dariya.
Alhaji Ya'u Kacha, sarkin bindigan Daura, mun gode ƙwarai da gaske.
To na gode, Allah saka da alheri.